وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تدع الكافرين والمنافقين ودع آذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات أمك وبنات أماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan safiya ta Alhamis, 2 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, 19 ga watan biyu, miladiya ta aiwon Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam a shekara 2026. Kamar yadda muka saba karatu a wannan makaranta mai albarka a wannan lokaci, duk wannan wata muna tafsirin littafin Allah mai girma Alkur'ani, wanda muna cikin Suratul Ahzab. Mun tsaya a ƙarshen aya na 44. Insha Allahu za mu tashi aya na 45. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga dukkan faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan mun faɗa bisa kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi ba da ikon mu wanda ya gano kuskuren ya yi mana gyara, sannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon karɓan gyara ɗin ko da ranmu ba su. Na'am, ya ayyuhan nabiyyu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Na'am.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala bai cika kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga ba tare da ya masa lakabi ko Allah ya ce mu muka aiko ka ko mun saukar maka, ko kuma Allah ya ce ya ayyuhan nabi, kamar yadda ya faɗi a cikin wannan aya ɗin, ya ayyuhan nabiyyu, bai ce ya ayyuhan Muhammad, ya Muhammad ba. A'a, Allah subhanahu wataala sai ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul. Sai a wasu gurare ɗan ɗaiɗaiku Allah subhanahu wataala ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara ba tare da wani laƙabi ba, sai saboda matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, a cikin annabawa gabaki ɗaya ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda halittar Allah gaba ɗaya babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah subhanahu wata'ala yakan kira shi da irin wa'annan kira da Allah ke masa, kamar ya ayyuhan rasul, ya ayyuhan nabi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin wannan aya. Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inna arsalnaka, hakika mu muka aiko ka zuwa ga al'ummanka, mu muka aiko ka zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. Kowane annabawa da manzanni akan aiko su ne zuwa ga mutanen su zalla, zuwa ga al'umman da aka tura su wajen, kamar Annabi Ibrahim alaihi salam, an tura shi ne zuwa ga mutanensa, wanda yanzu garin su Annabi Ibrahim yana Iraki. Ga Annabi Lut, Allah subhanahu wata'ala ya tura shi zuwa ga mutanen garinsu Sadum. Ga Annabi Isa alaihi salam, Allah aika shi zuwa ga Banu Isra'il. Sai ya sa ma Annabi Isa alaihi salam ce ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan bawan Allah ne na gari, shi ne Annabi Yaƙub ko jikokinsa, inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Amma da manzon Allah ya zo ya ce inna, da manzon Allah ya tsaya mishi Allah tabbata gare shi ya zo ya ce an aiko ni ne zuwa ga dukkan duniya gaba ɗaya, ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadira. Ba mu aiko ka ba sai ga dukkan mutanen duniya gaba ɗaya, ka zan mai albishir ga wanda ya bi Allah da aljanna, ka zan mai gargaɗi ga wanda ya saba ma Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ce shahidan, ka zan mai shaida cewa kai ɗin nan ka isar saƙon da Allah ya aiko ga shi, ka isar. Sai ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hajjinsa na ban kwana, manzon Allah ya wa'azi mai tsayi, manzon Allah ya ɗaga kansa sama, manzon Allah ya kalli sahabbansa ya ce ala hal ballagtum, ku saurara na isar muku. Sahabbai suka ce eh, ka isar mana. Manzon Allah ya ɗaga kansa sama ya ce Allahumma shahid, ya Allah ka shaida. Manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya karantar da addini gaba ɗaya, kamar yadda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam din. A yau an cika addini gaba ki da addini ya cika. Sai sa Imam Malik, Imamu Darul Hijra, ya ce ma lam yakun al-yawma idzan dinan, duk abinda zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai zama addini ba, to ya zamanin Imam Malik bai zama addini. Musamman ku ‘yan uwa mata ko iyaye mata, yawanci ana samun bidiyoyi daga gurin yawanci in dai to harkan bidiyo ne, to mata su ne a gaba, musamman abin da ke da alaƙa da janaza, musamman abin da ke da alaƙa da aihuwa. To akwai bidiyoyi da yawa wanda yake fitowa daga gurin mata. Don haka mu ci tsoron Allah subhanahu wataala. Manzon Allah bai bar duniya ba Sai da manzo Allah ya gama cika addini, ya gama cika. In aihuwa ne, an yi aihuwa a zamanin Annabi ko? Ko ba a yi ba? Yaya Annabi ya yi da aka masa aihuwa? Sahabbansa sun aihu, yaya Annabi ya ce musu su yi? In aure ne, manzon Allah ya aura, ya kuma aurar ko? Sahabbansa sun aura kuma sun aurar. To ya suka yi auren? Sun yi auren akwai ranar Mother's Day ko? Ko a da ne ake, amma zamanin mu ba a yi ko? Akwai ranar Mother's Day wai. Wai ranar tsofaffin mata ne, su za su yi ta karawa. Akwai rana Alago Day, akwai ranar Gwandara Day ko? Akwai ranar Fulani Day, akwai ranar Hausawa Day ko? Wai nan da a yi shiga ne irin na jahiliya, nau'in nan yarurruka ɗin, kowa ya abin da ya ga dama, wannan wai ranar su ne. Allah ya raba mu da wani bidi'an da, amma kuma yanzu an kawo su bidi'a da ai bidiyoyin da ga mai akwai ranar da ƙawaye da abokan ango suke karta. Akwai ranar karta. Kusan kwana 7 ake ana biki, kwana 7. Akwai ranar kaza, akwai ranar da ƙawaye kawai za su riƙe butoci ne kawai. Duk wanda suka kai shekara 50 ko wanda sun fi shekara 50 sun san wannan. Ƙawaye kawai za su riƙe butoci ne kawai. Ana hira tsakaninsu da angwaye, amma yanzu duk babu wannan. Allah ka mana sauƙi. Menene ya kawo haka? Fahimtar addini. Fahimtar addini. A zamanin magabata da muna faɗi a shekarun baya, ana ganin kamar abin mamaki ne. A shekarun baya, a gurin magabata, idan mutum ya aure da 'yarsa, shine yake kai ta gidan miji. Kuma yanzu fahimtar addini ya kai ma ba taron tsofin mata, ba taron tsofin mata ce su za su raka ta, akan samu 'yan guda uku ne ko guda uku. To in Allah ya yarda, Allah zai kawo mu lokacin da za tsaya akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin kyam da kyam. Amma da dama, kamar yadda na yi bayani, a irin wannan abubuwa ana samun bidiyoyi da yawa. To mu sani, Allah ya aiko manzon Allah ne don ya karantar da addini. Duk abin da mutum ya yi, in dai manzon Allah bai karantar ba, bai da lada, kuma ranar tashi alƙiyama ba zai sha ruwan Alkausara ba. Ba matsalar da ya tsaya kawai a haka ba ne, a'a, matsalar da kai ranar lahira, manzon Allah ya ce ina nan ina jiran ku a tafkin Alkausara. Manzon Allah ya ce al'umma na da zo sai a kora wasu, sai ce al'umma na ne, al'umma na, sai mala'iku su ce karbar da luba daka, sun canza tsarin addinin bayan ka, sun yi abin da ba addinin ba ne. A cikinsu an samu wata ta aihu, ta kira mai DJ, an yi rawa, an buga ganga. An ce mata ki ji tsoron Allah, ta ce rana ɗaya kawai, rana ɗaya kawai, jiya da ba a yi ba, da yau ba a yi ba. Ta manta kowane rana ɗayan shi ne ranarta na ƙarshe, ba ta sani ba. Ba ta sani ba. Kowanne sauraron kiɗan shi ne nata na ƙarshe. Ai akwai bawan Allah da ranar cikan shekararsa 55 ko 50 ne, na manta, wani babban mai kuɗi ne a Kano. Ranar ana murna sai ya ce ya buɗe falonsa, komai da komai, ana ta kan cin abinci kala daban-daban. Ƙarfe 10 na dare ya ce to ni bari in shiga da Allah sai da safe. Wallahi da safe sai da aka ɓalla ƙofa aka ciro shi. To me kike tunanin a ce aikinki na ƙarshe saɓon Allah? Ai da ki fi jin daɗi a ce aikinki na ƙarshe shine bautan Allah ko? A ce dai kina tahiyyan sallah na ƙarshe mala'ika zo karɓi rayuwanki. Ya ce wance kan ana kyautata mata zaton ta kyakkyawan cikawa ko? Amma mala'ika zo ya karɓi rayuwanki ana ce ga hajiya mai kama da agwagwa ita ce a gaba. Tana rawa. Waye take so a karɓi rayuwanta haka? Idan babu, to akwai ranar da mala'ikan mutuwa kafin ya zo ya karɓi rayuwanki, za ki ga alert a wayanki da sauran minti kaza. Amsa shine babu. Mutuwan yana zuwa bakatatan ne. Allah subhanahu wa ta'ala ce la ta'tikum illa baghta. Ba da zuwa muku sai kwatsam.
Ko kin shirya ko baki shirya ba, sai dai ki ga mala'ikai guda biyu sun fara zuwa tukuna mala'ikan mutuwa zo. Kuma idan aka riga da aka karɓi ranki nan ko magana ya ƙare, bari a sake dawo miki da ran ba. A ke kin riga da kin tafi kenan. To yanzu wani tanadi kika yi ma wannan rana? Ko kina aikata abin da kika ga dama ne, da abin da annabi ya zo da shi, da abin da annabi ma bai zo da shi ba, ke kowanne kin runguma. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mubashiran, sannan ka zama mai albishir ga aljanna ga wanda suka bi Allah. Eh, suna da albishir. Allah ce wa bashirin ladina amanu ko wa amilu salihati, ka yi albishir ma wa'inda suka yi aiki, suka yi imani, suka yi aiki na gari, bi anna lahumul janna, suna da aljanna. Allah ce tajri min tahtiha al-anhar, ƙorama yana gudana a ƙarƙashin ta. Manzon Allah ya ce a cikin aljanna akwai abin da tunani ma bai taɓa tunani irin wannan daɗin shi ba. In mun shiga aljanna ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan misali kika ji kina sha'awan apple irin na aljanna, sai a kawo miki apple ɗin aljanna ɗin, apple ɗin aljanna sai ya zo da kanshi, domin zuciyanki shine remote ɗin. Kawai kina jin kina sha'awan kaza ko sai ki gan shi, kina gan sai ki ce ai irin wannan ma irin na lafiya ne, irin na Najeriya ne. Allah ya ce utu bihi mutashabiha, a an kawo muku wanda yake kamar irin na duniya ne, amma ba iri ɗaya ba ne. Ke ma ko a duniya kin san wannan. Akwai abincin da in kin ci kalansa ɗaya da irin naki, amma in kin sa a bakin ki zaki ji ba iri ɗaya ba ne. A duniyance ma balantana a lahirance. Wallahi akwai wani salad ɗin da na taɓa ci, ina tsammanin na taɓa muku ta ɗaya na salad ɗin kawai da wallahi da na sa loma ɗaya ko sai na ji kaina ya wani gum. Saboda tsabaragen gurin an ƙawata gurin ma kafet ne fa. Wallahi da na taka kafet ɗin, yadda kafa na ya mula ya kusa idon sawu. A duniyance ba kenan ko a duniyance. To balantana a lahira, balantana a lahira fa. Abdullahi dan Abba zai ce a ƙarƙashin ayi wa azwajin mutahhara, da mataye tsarkaka, ya ce matayen aljanna ba su fitsari, ba su bayan gida, ba su majina, ba su kaki, ba su haila. Wannan duk a duniya ake yin su, a lahira babu. To me yasa ba za mu yi aiki don samun wannan garaɓasan aljannan ba? Me yasa ba za mu yanzu wani yana kwance a kabari ya fi shekara 10,000, yana kwance a kabari ya fi shekara 10,000. Me kuke tunani idan bai aikata aiki mai kyau ba? Me kuke tunanin in ya aikata aiki mai kyau? Mata nawa suka mutu mutanen kirki? Bayan matan manzon Allah da matan sahabbai, kafin su akwai matan da suka mutu mutanen kirki. Ga Asiya kirki ne kuma mutumin banza ko? Ita mutumiyar banza ne, mijinta mutumin kirki. Kirkin da ya yi ba zai shafe ta ba, banzan da ta yi ba zai shafe ta ba. To don haka me yasa ba za mu yi aiki ba Mansur? Me yasa ba za mu yi aiki don neman wannan aljanna ba? Ai ya kamata mu yi aiki don neman wannan aljanna din. Ka rinka duba ya tsaya. Ina fatan mun fahimta. Don haka i'malu, Allah ce ku yi aiki. Dole sai mutum ya yi aiki. Allah ce fasayar Allah amalikum, Allah zai ga aikin ku. Wa rasulahu, manzo Allah yana ra zai ga aikin kun yi. Allah ce summa turaduna ila alimul gaibi, sannan sai a mai da ku wajen masanin gaibi. Waye? Allah. Fa yunabbi'ukum, sai ya ba ku labarin abin da kuka aikata. Duk abin da mutum ya aikata, Allah subhanahu wataala ran tashi alkiyama ga shi a rubuce. Allah zai ce ki karanta littafin ki da kanki. Allah ya sa mu dace. Allah ce wa nadhira, sannan kai mun aiko ka ne ka zama mai gargaɗi. Ko inda suka saba ma Allah ka gargade su. In kin wata tana aikata laifi ba a san ki rufe bakin ki. A'a, manzo Allah ce ku yi hani da mummunan aiki, ku ringa umarni da kyakkyawan aiki, ko kuma Allah ya kusa aiko azaba ya ganne ku gaba ɗaya, da mutanen kirkin da mutanen banza. Daga lokacin da mutanen kirki suka ƙi yin wa'azi, daga lokacin da mutanen kirki suka ƙi yin wa'azi, suka ɗauki fahimtar Bahaushe, kowa iya allansa ya wanke.
Wannan Allah zai kawo bala'i. Eh, ai yanzu bala'o'in da muke cikin nan, ai wasu mu ba su jawo ba ko? Yan kaɗan daga cikin mu suka jawo. Amma ga masifan ya gama kowa da kowa ko? Ko dukanmu ne muka saba ma Allah? Akwai bayan Allah da ba saba ma Allah ba. Akwai bayan Allah da ba saba ma Allah ba. Amma bala'in ya zo ya same su, ko tsadar abi ko tsadar rayuwar nan yaya. Yanzu ka yi jiya ma nake samun labarin nake ce shinkafa ma ya ƙara kuɗi. Shinkafa ya ƙara kuɗi. An ce masara ma ya ƙara kuɗi. Saboda mugunta irin na musulmin arewacin Najeriya. Ya ajiye shinkafan sai azumi ya zo ya azabtar da mutane. Ya ajiye siga sai azumi ya zo ya azabtar da mutane. Ya ajiye wakensa sai azumi ya zo ya azabtar da al'umma. Ai ba duka mu ba ne muka jawo, a'a, muna ganin barna ne muna yin shiru. Ke kina ganin yarki tana aikata abin da bai dace ba, kin ja bakin kin shiru, ba ke iya bakin ƙoƙarin ki ba. A kin ce ai da ta bari, samartaka ne da ta bari, budurtaka ne kai da ta bari. Kina ganin tana fita babu hijabi. Kina ganin tana tsayawa da wanda bai kamata ta tsaya da shi ba. Da ai sallama ce an zo wajen ta hira bayan sallan isha a lungu. Baki ce komai ba. Kin ja baki ki, to sai bala'i ya zo kuma ke ma din ya same ki, ba zai tsaya kanta ita kaɗai ba. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhud, manzon Allah ya ajiye wasu ne akan dutse ko? Sai manzon Allah ya ce musu, ko kun ga muna cin nasara, ko ana cin nasara kan mu, kar ku sauka. Sai wasu ɓangare suka ga alama ana cin, suka ce alganima, ganima, ganima. Sai suka watsa suka bar shugaban da manzon Allah, shugaban na cewa manzon Allah fa ya ce ko mun ga su manzon Allah suna cin nasara, ko ana cin nasara kansu, kar mu sauka. Suka ce ina, ganima, ganima. Suka watse. Khalid bin Walid bai musulunta ba a lokacin, yana da bataliyarsa a ƙasa daman yana jiran ya ga ko za su sauka ne. Rabin da suka zo ko sai ya afka kan wannan dutsen wuri ko sai ya kashe sauran. Matsalar sai da ya shafi manzon Allah, aka karya wa manzon Allah haƙori, aka fasa wa manzon Allah goshi. Wani kafir ya tona rami, manzon Allah ya afka cikin kuje gwiwoyinsa. Manzon Allah ba shi ya jawo ba, sahabbansa ba shi suka jawo ba, a'a, wasu ne daga wani ɓangare cikin sahabbansa suka jawo. Amma da yake fitina shi in ya zo yakan ga mutumin kirki da mutumin banza, sai an je lahira a bambance. Haka daga lokacin da aka ga barna, karki ja bakin ki ki shiru, yarki ce, makwabciyanki ne, kuma da wa'azi mai taushi mai kyau. Kamar yadda na bayani, akwai wanda zaki mata wa'azi da magana, akwai wanda in kin mata wa'azi da magana ma sai ta kan miki laushi. A'a, ita damuwanta ba wai ki mata wa'azi da baki ba ne, wa'azi ne da aljihu. Ina ba ta mun fahimta, ai mun san wa'azi da aljihu. Musamman yanzu lokacin Ramadan, tana aikata wani aikin da bai dace ba. Kun dan haɗu da ita, kun dan gaisa, sai ki dan jawo ₦3,000 ki, kun gaisa, ku dan dunkula mata, ki fita harkanta. Gobe kin zo wucewa kin samu tana aikata abin da bai dace ba, sai ki kira ki ce, wance, na ga abin da ke na bai kamace ki ba. Ba ɗabi ba ne mutanen kirki, ki duba kin fito gidan kirki. Ke ƴar manya ne, yanzu kina fita babu hijabi, na bai dace ba. Yanzu me bambanci ki da maman karo na ke anguwan Jaba, wanda ba ta da mafaɗa jike ba, kina da masu faɗa. Kin ga za ta saurare ki ko? Can wani lokaci kuma ko kin zo kin ganta babu hijabin, ba wa'azi zaki mata ba. A kawai sai ku gaisa. In kuna gaisa, to akwai ran da in ta ganki kina zara ta sunkuyar da kai ta gudu. Ba zalla wa'azi ake da baki ba. Mu ne muke ɗauka wa'azi zalla ake da baki. Amma mata ta shiga damuwa har ta fita ba san da to wani wa'azi zaki mata ta saurare ki. To sai yasa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi ba zalla wa'azi da bakin manzon Allah alkhairi yake yi wajen isar da saƙo. Wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya gaba ɗaya na zo wajen manzon Allah, babu wanda nake ki irin manzon Allah. Ya ce amma kafin in bar wajen manzon Allah sai da na ji a duniya ba wanda nake so irin manzon Allah. To ya zo da bai da komai, manzon Allah ya ce a bashi raƙuma 100. Aka ba fa shanu ba, raƙuma 100.
Aka bashi, manzo Allah ya ce a ƙara mushi. Da aka ƙara mushi ya tafi yana munna. Tun kafin ya shigo garin su yake ekwa ce duk wanda yake so ya ga mai kyautar da bai tsoron talauci ya je wajen Muhammadu dan Abdullahi. Eh, ya je wajen Muhammadu dan Abdullahi. Da manzon Allah, da haka ne manzon Allah ya jagoranci duniya. Amma ke wa'azi kika iya, baki alkhairi ba. Ya muke ganin missionary suke yi? Ya muke ganin da suke riddantar da ƴan uwan musulmi a ƙauyuka? An saboda kulawa da damuwansu. Don haka mu iya bakin gori wa'azi ba wai tsalla wa'azi ana yin da ayan, akwai wanda na masa wa'azi da ayan Alkur'ani da hadisan manzon Allah sai sana, amma akwai wanda da alheri da ayi mushi. Ai mun sha faɗi ko da nan makarantar da muke kanto makaranta ne na mata ko, amma a ce ko ba komai dai, a ce ko ba komai matsala dai ta samu wata, ba wai matsala na rashin lafiya zalla ba, ko da matsala ne na sha'anin rayuwa, ko da an ga hijabinta ne ya mutu, a samu wata ko sai dai ta kawo 10,000 da ce da Allah gashi ki sai hijabi, ko da soyayya hijabi ce gashi. Kina tsammanin gobe za ta manta da ke? Sallah, a ce sallah yayi ba ta samu halin yin ɗinki ba, an tabbatar da kuma ba ta da halin ne, a taimaka mata ta yi. Kamar yadda wannan ƙungiya mai albarka Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna, an game taimakawa da take wa marayu. Wani ya tunanin cewa wai sai yan izala ne zalla, a'a, hatta marayu wanda ba yan izala ba ana taimaka musu. Mutane ne aka ɗauki ɗawainiyar su, wanda ma da an ba su mummunan fahimta game da ƙungiyar izala sun fahimta. Saboda menene yasa? Saboda alkhairin da suke gani yake gudana. Haka ake buƙata. Allah subhanahu wata'ala ya ce wada'in ila Allah. Sannan manzo Allah ya kasance mai kira ne zuwa ga Allah. Kullum shi manzon Allah damuwansa abin da zai kai mutane aljanna, ba mutane su je wuta ba, aljanna, aljanna. Manzo Allah ba ya son kowa ya je wuta. In son manzo Allah ne kowane mutumin da yake duniya ya je aljanna, sai dai bayan da manzon Allah ya iya. Mu duba mu ga wani ya zo masallacin manzon Allah ne kawai sai ya duba baya can, kawai sai ya rusuna ya fitsari. Sabon manzon Allah suka afka mushi, suna matsa, manzon Allah ya ce ku bar shi, ku bar shi ya gama. Da suka bar shi ya gama fitsarin, sai manzo Allah ya ce ku ɗebo daro na ruwa ku zuba. Suka ɗebo suka zuba. Sai manzo Allah ya kira shi, ya ce yanzu ka ga nan ya nace da ya fitsari muna sallah fa. Wai ya manzon Allah, ai ban sani ana sallah gurin ba, na yi tsammanin ta gaban nan ne kuke sallah. Manzo Allah ya ce muna sallah. Ta sai ya ce Allah shi gafarta min dalilin kai ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce ai gafaran Allah zai wadaci masallacin nan, ba ma masallacin nan ba, duniya baki ɗaya. Sai ya ce Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari an dake shi, gobe ne sake zuwa masallacin? Ba zai sake zuwa masallacin ba. Ai na sha buga mana misali, waje ne fa muka yi domin ruwa, ruwa an yi alwala ya wuce, sai aka yi kamar wajen sokawai haka, kamar na bayan gida. Wani kawai ya zo, na ga babban mutum yana shi a tunaninsa kawai dai bayan gida a gurin, sai ce masa gurin ba mun bari domin ruwan alwala ne ya rinka wuce. Kun ga bai sani ba, da iya samun wani ya zo ya yi. A shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake da ɗabi'u mai kyau, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in an yi wa manzon Allah ba, manzon Allah yana yin haƙuri. In kina son ki ga ran manzon Allah ya ɓaci, to manzon Allah a taɓa alfarman Allah, a taɓa addinin Allah, ko kuma an cutar da wani musulmi, to nan ran manzon Allah ya ɓaci. Ai wani ya zo ya shaƙe wuyan manzon Allah ta baya, har wuyan manzon Allah ya shata, ya ce ba ni daga cikin dukiyar da Allah ya baka. Manzon Allah da ya waiwaya ya kalle shi, sai manzon Allah ya mace Allah tabbata gare shi, ce a ɗebo a bashi. Aka ɗebo aka bashi. Kafin ya bar wajen manzon Allah sai da ya zama a duniya gaba ɗaya ba wanda yake so sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ɗinkin sallan ki da zaki kala uku, ko da kika yi kala uku kina jiran sallah yi, abokin zaman ki ta yi. Da aka iya samu a lalacewa mu na musulmi a yau. Mace ne ba suna tare a gurin miji da su uku ne ko su biyu, amma za ta yi ɗinkin sallah kala biyu, kala uku. Mijinta bai samu hali ya yi kala uku ba, kala ɗaya musu za ta iya kala uku, kala huɗu, amma da iya samun Wanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, mijinta bai da halin da mata ɗinkin sallan ba ta bai, ta kuma ta saka da akwai wankan ranar sallah ko? Akwai wankan washe garin sallah, akwai wankan washe garin washe gari ko? Ko ba a samu ne? Ana samu. Wankan ranar farko dama da dutse da leshi ne mai dutse ko? Mai tsada, wanda na taɓa gani a makarantar mata ɗinka leshi mai dutse, ta zo ta ɗaga hijabin ta fasa leshi mai dutse, ta yi leshi mai dutse sabo. Duk muna gani ai. Ce ke ɗan gyara da Allah, bari ɗan zauna da Allah. Don a ga me? A ga leshi mai dutse. Ko kuma kuna da ruwa, manzon Allah sai aminci Allah tabbata gare shi ya ce duk mutumin da ya sabon kaya, ai akwai addu'an da ake masa ko? Me addu'a? Tubuli. Kun ga ta yi sabon leshi, kin yi sabon kaya ne tubuli har zuwa ƙarshe ko? Amma ta zo tana gwada sabon kaya, ba a mata munna ba. Kun ga me za ta ɗauka? Ana mata bakin ciki. Allah ya sa mu dace. Ya kamata dai musulmai ba zama ƴan uwan juna face suna taimaka ma junansu. Daga lokacin da musulmi ya zama damuwan kanshi ne kawai, to dole a samu rabuwan kayuka. Allah shi kare mu. Allah subhanahu wataala ce wa da'in ila Allah bi iznihi, mai kira ne zuwa ga Allah da izinin Allah, wasirajan munira, sannan da fitila mai haske. Ya zo da fitila mai haske. Mai fitila mai haske? Alqur'ani. Alqur'ani, eh, shi ne lokacin da musulmi, lokacin da kafiri kai yake kafiri, da ga yana abun da ba su dace ba. Je ki tambayi kafura, idan jinin hailanta ya yanke ya tsaya, me take yi? Za ki ga babu ko? Ke kuma yanzu inda jinin hailan ki ne tsaya baki wanka ba, da ki ji jikin ki ma na wani cingulin ki ko? Ki je ki tambayi kafura, an ta fitsari ba da tsarki. Ke yanzu inda za ki je ki boli ba ki tsarki ba, da ki ji kaman ba mu. To ashe wannan fitilan da Allah subhanahu wataala ya aiko manzo Allah shine ya gyara wa musulmi rayuwarsu gaba ɗaya. Shine musulmi da shiga bayan gida ga yanda zai yi ko? Musulmi idan dai in zai yi zaman gidan aure tare da matansa, ga yanda zai yi mu'amala da ita. Ita ma da ta yi mu'amala na zaman aure tsakanin mijinta, manzo Allah sai dai karanta. Ai wani lokaci a samu matsaloli a gidan manzon Allah, ai ba wai yana gwada cewa matsalan ba ne ko manzon Allah ya gajiya ba ne ko kuma manzon Allah ya abin da bai dace ba ne, saboda ya zama ishara ne mu in an samu matsala a babban gida, to ai ba makwada ya samu a ƙaramin gida ko? Eh? Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma masallaci, ya yi kwana 29 a masallaci, ya ce zai yi wata guda ba zai dawo gida ba. Suna haba haba manzon Allah ya dawo, ya dawo. Aisha ta ce masa, ya Rasulullah, ka ce wata guda za ka yi, kai kwana 29. In an sake wani sabon ɓacin rai ko? Eh? To haka ashe mu ma an sami irin wa'annan damuwa din. To ashe mu ne babin alamiya ko na ji na samu wani bawan Allah, matarsa ta ci kuma ya ce in ka isa kai dan halas ne, rubuta takarda ka bani. Ya ɗauko biro zai rubuta, na riƙe biron. Ce ba a yin haka. Ke sake shi, ta sake shi, nace mu je waje. Yau na rinka karanta masa, yau na rinka karanta masa, domin shi bakon aure ne, bai wuce shekara 15 da aure ba. Kun ga dan shekara 15 da aure ai yaro ne. Na karanta masa kaza, na karanta masa kaza, nace ni ma akwai da matana ta bata min rai, saboda na ji bakin ciki, masallaci na zo na kwana. Wallahi masallaci na zo na kwana, saboda in na kwana to da ai abin da ba shi ba ne, to da kan ai abin da ba shi ba ne, wannan bar mata gidan. Shi ma da ya dan bar gidan na wani lokaci guda, da ya je ya dan huta kwana ɗaya kwana biyu, sai ga wayanta. Ya lafiya kuwa kwana biyu? Ya ce a bakin gaji da ni ba ne, harkin ciko mai wuya na, sai ya sa ce bari dan huta na wata uku. Ta ce wata uku kuma, da Allah ka yi haƙuri ka to an warware matsala. An warware matsalan. Shi ma haka ana iya samun wannan ɓangarorin duka, iya samun rashin ne. Saɓani zai iya zuwa, tunda Hausawa sun ce ma harce da haƙori, ina ce dai alaƙa dai kenan ko kullum ana taɓa juna harce da haƙori ko, to za iya samun matsala. Wata rana haƙorin zai datsa harshen. To sai sa shi mu'amala na zamantakewa tsakanin aure haƙuri ake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in muka duba gidan manzon Allah akwai bazawara ko akwai budurwa, duka manzon Allah ya haɗa saboda kowanne da halitta ɗan adam ne fa shi. Inda za ka sa mutane biyar a gaban ka ko mutane shida, to kowa da bulalansa. Amma dabbobi ne ba 100 za ka kora su da bulala ɗaya.
Amma ɗan adam kowa da irin ɗabi'unsa. Watan ita ba ta son gida ya zauna lafiya. Watan ita ba ta son gida ya zauna lafiya. Muna ganin irin haka da yawa. Ai na ba ku labarin wata mace, ita dan makircin ta kawai, ita makircin ta ranar kwanan ɗakin ta kawai takardun tsire na sa tattaro mata. Yaran da su ɗin takardun tsire kawai shikenan, da safe kawai sai ta sha ce mata ga abinci, ta ce akwai ƙoshin jiya. Wata kuma kitso take yi makanta, za ta tsefe kanta da magariba ranar kwanan ɗakin da kawai shikenan sai ta sa madubi tana kallon tanki. Wai miki kitso da zai ta ce shine. To duk irin wannan makirci da gani da yawa. Eh, kwatankwacin irin wannan ya faru a gidan magabatanmu, amma me suke haƙuri suke, saboda wani matsalar lokacin da aka fusata. To da abin da ba shi ba ne, tana ce rubuta takarda in kai dan wance ne ko kai yar wance ne. To yanzu kana rubutawa kuma ita da ta yi tsalle ta tuma da ce ta mutu ta lalace. Kun ga bai dama shedani ne yake zuga da sai yasa an fi buƙatar haƙuri. An saba kawo miki kaza ba a kawo bai, ki haƙuri. Eh, an saba hatta ruwan sanyin na wata ba akan ruwan sanyin na ba sai sun samu matsala da mijinta. Akan ruwan sanyi ta tattara kayanta a jaka ta koma gida. Akan ruwan sanyi ba. Mu da muke jagoranta al'umma muna ganin irin wa'annan damuwoyin da yawa. Kuma jiya da ya kawo mun magana, kuma jiya da ya kawo mun magana, abin da na ce masa kawai ka tattare a yau tun da dama iyayenku guda ku ne, tattara ku tafi gidansu. Kuma da ya bi shawari na sai ka ƙarfe 1 dare sun kamo hanya sun dawo gida. Ba shi kenan babu wani matsala ya riga da ya kare, shi kenan matsala ya riga da ya kare. Tunda ta gudu gidansu ai gidanmu ne. Sai mu je mu zauna mu ci gaba da zama, an baban ta ya gaje da ce da mu ya dawo da mu. Eh, wannan shi kenan matsala ya riga da an gama shi. Wani matsalan ba sai an nemi masu shari'a ba, ba sai an nemi alƙali ba, ba sai an nemi kowa ba. Mijin shi dai warware matsalan da kanshi. Ita ma za ta warware matsalan da kanta, ba sai ta je ta faɗa wa iyayensa ba, ba sai ta kaza ba. Ba kowane matsala ake so mata ta ringa kai ma iyayen miji ba. Ba kowane matsala ake so miji ya ringa kai ma iyayen matansa ba. In ana yawan kai ƙara aure ba zai jima ba. In ana kamar yadda in ana yawan sa ido aure ba zai jima ba. Ya ce shi duk abin da ya kawo sai ya lissafi, ya kawo shinkafa mudu kaza, to yanzu da ai a wata kaza. A'a, in kana son ka zauna lafiya da matanka sai tana cutan ka. Wannan shine ka'idan zama kenan. Eh, ka'idan zama, ka'idan zama. Sai tana cutan ka, kai ma kana cutanta. Eh, ta dan yi ciko kace da Allah ba ke kuwa wata nawa ne nake ba a cikon ki haƙuri, ta yi haƙuri shikenan. Kaga ka cuce ta, ita ma ta cuce ka. Dole sai ana haka. Babu namijin da zai taɓa ce ya cika wa matansa haƙƙi 100%, babu shi. Kamar da ba wata mace da ce ta cika wa mijinta haƙƙi 100%. A'a, sai dai kawai yi mun ne nema an maka ko ba kuma ana ce yin mummunan aiki ba. A'a, alkhairi Allah ya samu dace. Na muje. Wa bashiril ladhi wa bashiril mu'minin.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Na'am.
ولا تدع الكافرين والمنافقين ودع آذاهم وتوكل على الله.
Na'am.
وكفى بالله وكيلا.
Allah subhanahu wata'ala ce wa bashiril mu'minin, sannan kai albishir wa masu imani. Su waye masu imani? Musulmai sun yadda ba za su bauta ma kowa ba sai Allah shi kaɗai. Sun yadda ba wanda ya sai azurta su sai Allah. Sun yadda ba wanda ya sai talauta su sai Allah. Daga lokacin da musulmai yana ganin akwai wani abin da zai iya ci wanda Allah bai kaddara masa ba, to imaninsa ya samu rauni. Daga lokacin da musulmi yana ganin akwai wani wanda zai iya talauta shi, imani ya samu rauni. Sai ya sa manzo Allah ya ɗora Abdullahi dan Abbas akan jake, ce inda mutanen duniya za su haɗu gaba ɗayansu don su amfanar da kai da wani abu, wallahi ba sai su amfanar da kai da komai ba sai abin da Allah ya kaddara maka. Inda za su haɗu don su cutar da kai da wani abu, wallahi ba su cutar da kai ba sai abin da Allah ya kaddara maka. Rufi atil aqlam, alƙalamin da aka sa ya rubuta ya rubuta, wa jaffatus subo, takardan kuma ya bushe. Ba shi kenan an gama ba? Eh? Ke kawai naki bi ne, in kin samu alkhairi Allah, in kin samu sabanin alkhairi sharri, haka Allah ya kaddara. Sai ya sa manzo Allah ya karanta da idan mutum yana neman abu sai ya samu abin da yake masa, ce alhamdulillah bi ni'imati ko tatimmu biha salihat. In kun bai samu abin da yake so ba, Sai ya ce alhamdulillah ala kulli hali. Sai sa manzo Allah ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu khair. Kai, ga abin mamaki ga al'amarin mumini, dukkan al'amarin mumini alkhairi ne. Ba mai samun haka, ba mai samun haka, ba mai samun haka sai mai imani. In alkhairi ya same shi, zai yadda aka Allah ya kaddara masa. In shari ai in alkhairi ya same shi, zai gode ma Allah. In shari ya same shi kuma zai yi haƙuri, zai yi haƙuri da abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara mushi. Ina fatan mun fahimta. Wannan shine mai imani na gaskiya, ba mai imani na jebu ba, ba mai imani na jebu ba. Allah subhanahu wataala ce bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Lallai suna da wani falala mai girma a gurin Allah, shine mai aljanna. Eh, shi wani mutum ya shiga aljanna babu tsufa, babu tsufa. Ni ma aljanna ba yi ƙara, ba wanke wanke a aljanna, ba wanki a aljanna, ba komai a aljanna na wahala, a jin daɗi ne kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan muka shiga aljanna sai muka ci abinci aljanna, sai muka ji mun ƙoshi, amma ga wani abincin muna buƙata. Kin ga idan a duniya ne in kin ƙoshi ko Allah ce ajiye sai an jima ko ya zama kashi ko ya lalace. Amma a aljanna da yake babu bayan gida aljanna, ba ma kashi aljanna, manzo Allah ya ce sai wani gumi ya karyo, sai wani gumi ya zo mana. Wannan gumin ya zo cikin mu sai ya kasance ba komai, wannan abincin ya lalace kenan. Sai mu sake cin wanda muke so mu ci. To wannan aljanna da Allah fa ya tada jin ne, amma wasu wai sun yadda su bada aljanna su karɓi duniya. Aka so ba ƙaramin lalacewa ba ne. Ai duniya ne ya kamata ka bada ita, ka yi wurgi da ita, ka rungumi aljanna ko? Mu duba mu ga magabatan mu ba saboda neman aljanna. Wallahi magabatan mu komai kashin haramun ba su ci. Akwai wani magabaci daga cikin magabatan mu, bai da lafiya ne, yansa ko mace ne guda ɗaya. Kullum shi ne yake zuwa gona ya je ɗan ɗebo kaza, ɗan ɗebo kaza, ɗan gayyace ɗebo. Sai ran ya ce ma yansa, je ki gona kaza ɗin nan ki ɗebo mana kaza da kaza. Da ta je gonan sai ta ɗebo. Ta zo ta fita daga gonan sai ta ga tsakanin gonansa da gonar makocinsa ga wani ganye mai kyau, sai ta yanka. Da ta yanka sai da zo aka yi miya wa shi wannan babanta. An kawo baban ya yi loma ɗaya ya sa, sai ce ke wance zo. Sai ta zo, sai ce ganyen nan ku a gona na kika ɗebo? Ce baba, a gonanka na ɗebo, amma na ga wani ganye mai kyau tsakanin gonanka da gonar makocinka sai na ɗiba. Sai ce yawa ki ce kin na ji miyan na ɗaci, yana ɗacin haramu. Kwa sha mamaki a gurin magabata. Wallahi ko ke yanzu Allah ya darke, wallahi abu haramun zaki iya gane shi. Duba mu ga Sayyidina Umar ba, saboda gudun sa haramun. Sayyidina Umar ba, an ga Sayyidina Umar yana gutsuran masa ne ko biredi yana sawa cikin ruwa yana ci. Ka ce Sayyidina Umar, kana amirul mu'minina, me yasa ba da maka fefe so? Yace ina da kuɗin da zan yi, amma al'umma na ba su ci ba. Ina tsoron ni in na ci mai daɗi ranar tashin alkiyama Allah ya tsere ni sai an karɓa ma kowa hakkinsa. Sa mutumin da yake shugabanci, ko da shi yana da kuɗin da zai ci abu mai daɗi, in al'ummarsa ba su ci mai daɗin ba, ranar tashin alkiyama Allah subhanahu wataala sai ya tambaye shi. Kamar ke ne yanzu mai gidanki ya bar miki tuwo miyan kuka da komai da komai, amma sai kika je wucewa bakin sai kika ga ana masa wainan koyi da nama, ana ga me zaki ce? Ce ni ka Allah dai saka mu kuɗin ki ne. Saboda me yasa? Eh? Saboda kina ƙarƙashin kiwon sa ko? Saboda kina ƙarƙashin kiwon sa. Sai yasa manzo Allah tsaye ci Allah tabbata gare shi an tuqimu iza da imta. Ka ciyar da matanka abinci in ka ci. Bi ma'ana ba ka kawo mata gafarar ruwa ga kuka kai ka je ka ci abinci mai daɗi ba. A'a, abin da ake magana shine da malamai suka fassara, ka ciyar da ita irin abincin da kake ci. Eh, in shayi ne za ka sha a waje sai ka raba shayin kashi biyu, in ka sha rabi sai ka kawo mata rabi. In kuma zai ba sai ka saya ka je gida ku ci ta. Don mai manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an Ke ma haka, mai gida ya tafi kasuwa, ke ma kin aiki yara sun je kwata sun so miki nama, to kar ki ci ke kaɗai, ki rage wa mai gida nashi. Kin samu riba abin da kike siyarwa, mai gida shi ma a san da shi. Yau Alhamis kin samu riba agushi, to mai gida ya san shi ma an samu riba. Shi ma an ya ɗauki albashi, ya san cewa kin ɗauki albashi, kin ci riba a kifi, to ya sani shi ma. Ina fatan mun fahimta. Eh, ba kawai ku damuwan ku kawai shine kin ci riba agushi, kin ci riba gyaɗa, kawai shi kenan. Ai akwai ƴar kada, ai ana ta tara da mata kayan aure, tara da mata. A yanzu kina da ni ke ba za ki ciyar ma da gidan ba. Mafiya yawan ku marowata ne, wallahi ana ganin mazajen ku suna muku rowa ne, amma wallahi ku ɗin ma mafiya yawan marowata ne. Mata da fa mai gidanta ya zo yake tambaya na, malam, mata na ta ajiye kuɗi, ba da san na ga kuɗin ba, na ce mata, wance, Allah ko kina da ɗan kuɗi ne da Allah yau ban ɗan samu kuɗi ba da Allah ce fa nan ki ɗan yi na rarraba. Ita ce sisi sisin nan da ka gani bani da shi, ni ma fama nake da kai, yanzu baki da kokobo, in na ga kuɗi, in kina da kuɗi da ɗauka na wani. Ta ce ka ɗauka, an ka gani na ka shi kuma ya gani sai ya ɗauka. Sai ce me matsayin wannan kuɗin da ya ɗauka? Na ce ta ce ka ɗauka, ba shi kenan ba, kai shura ba ka ci gaba da laluran. Ta zo da daddare tana ta kan bincika kuɗi, tana ta kan bincika kuɗi, ya ta ɗan leka ta ga ko yana bacci, ta ci gaba da bincika kuɗi, ta ci gaba da bincika kuɗi, ta ɗan leka ta kamar na bacci, ta ci gaba da bincika kuɗi, ta haɗa gume ce wancan lafiya ko ta ba komai. Da ƙyar ta faɗa masa, ya ce to Allah ya taimake kin ce mun baki da koko ba, ga sauran canji. To wallahi mafiya yau ana samu haka, musamman ku mata yanzu, wallahi wata za ta shiga adashe, wallahi mai gidanta bai san ba ta shiga adashen ba, sai dai in an ɗauko ɗan sanda to a sashi a cikin magana. Eh, waye a cikin gunan ta taɓa ɗaukan adashen ta ₦100,000 ko ₦50,000, ta ce mai gida na ɗauki adashe ₦100,000, ɗauki abin da kake so ka ɗauka. Wata mata ce cap, wata ce cap, eh, wata ce cap, wata mata ce kai namiji ɗan goyo da zani na ta ce ubanki ba. Eh, wallahi ba ƙaramin kuskure ba ne. Eh, in su ma, in mu ma mazajen da namu, kuma da naku, kuma da naku. Eh, yaro ne ba za mu tambaye shi me yasa ka makara a makaranta, baka zo makaranta da wuri ba, ce maman mu ne ta ake mu kwata mu so mata nama. To wannan naman da a ce mai gidan ma bai sani ba. Idan a yi suyan ma mai gidan bai sani ba. A sai dai ya ji labari ko a bakin yara. Allah shi kare mu. Allah subhanahu wataala ya ce na'am. Wala tudil kafirina.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله.
Na'am.
وكفى بالله وكيلا.
Allah subhanahu wataala ce wala tudil kafirina. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka biyayya wa kafirai. Abin da suke so naka kafirce ma Allah, kar ka yi musu biyayya. Allah ce wal munafiqin, sannan kar ka yi biyayya, kar ka bi ra'ayin munafikai. Allah ce wada azam, cutar wanda suke maka ka fita harkan cutar wanda, kar ka damu. Ai kafirai cutar wanda suka fara wa manzon Allah tun a garin Makka. Kai ƙarshen cutar wanda suka yi wa manzon Allah shine me? Makirci. Ka je ka tambayi wannan me yake faruwa. Makirci suka ringa ƙulla wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makirci suka ringa ƙulla wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba irin kalan makirci da ba su ƙulla manzon Allah ba, ƙarshe ma sun nemi su kashe manzon Allah. Allah subhanahu wataala ce wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. A wani ayi Allah ce wa man yatawakkal ala Allah, ko duk wanda ya dogara ga Allah fa huwa hasbuhu, Allah ya isan mishi. Wallahi duk cutarwar mai cutarwa, in kin dogara ga Allah, kika bi ƙa'idodin askar na suba da askar na masa, zikirin safe da zikirin yamma, wallahi ba wani cutar wanda zai same ki, Allah zai kare ki. Wani sahabi yana zaune da ɗan uwan sahabi da tabi'i, kai sahabin ya irin paralyze ɗin nan ne, sai ke tambaye sai ce me ya faru ne kai paralyze ɗin naka? Sai ce wallahi akwai ranar da ya tuna ya manta ne bai yi zikirin safe ba na bismillahi allazi la yadurru masmihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim. So ukun da manzon Allah ya ce duk wanda yayi Allah zai kare shi tun daga safiyan har yamma. In kika yi da yamma Allah zai kare ki har wayan gari. Ya manta ranar bai ce ranar ne wannan paralyze zai same shi. Ke kin taba tunanin haka?
Da ke kin taɓa tuna yanzu da iya samu akwai wanda bata yi zikirin safe ba da safe. Akwai wanda bata yi zikirin sa kaya ba, akwai zikirin sa kaya. Sabon kaya ne, tsohon kaya, duk manzon Allah ya karantar. Akwai wanda da za ta fito daga gidanta ma bata yi zikirin fita daga gida ba. Bata yi zikirin fita daga gida ba. To in kin fito kin haɗu da wani aljani fa, ya goye ke ya gaba da ke. An taɓa samu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani sahabin da ya ɗauki ruwan wanka ne kawai da daddare fa. Ashe aljani yana kwance a bayan gidan. Sai ya ajiye roban wankansa ko bahon wankansa ko wani abu wankansa akan aljani din. Shi ba zauna kan aljani, da ya watsa ruwa aljanin kawai da ya ji sanyi na ruwa kawai da ya tashi da shi ya tafi da shi sai bangon duniya. Sai ƙarshen duniya ya je ya ajiye shi. Da suka fahimci aljanu musulmai da suka fahimci wannan mutum musulmi ne, suka yi faɗa tsakaninsu, sai da suka yi yaƙi tsakanin aljanu, suka musulman suka ci nasara, suka ɗauki wannan sahabi ɗin ya rinka karantar musu da yanzu bai dawo ba tun zamanin manzon Allah sai zamanin sai na Bakar. Eh, kuma ana iya samu haka da yawa. Ana iya samu haka da yawa. Da ci ga amma kin yi addu'a, Allah subhanahu wataala zai kare ki. To haka ake buƙata a rayuwar musulmi. Haka ake buƙata zikirin fita daga gida, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Musamman ku mata, domin sabon Allah yana da yawa a gurin ku. Yanzu wata ana Ramadanan nan MP3 ɗinta na kiɗa yana nan, na gidan Badamasi shi ma yana nan, kala daban-daban. Kuma duk irin wayannan ba su suke jawo aljanu, su suke jawo shaidanu. Allah subhanahu wataala ce wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, wa kafa billahi wakila. Duk wanda ya dogara ga Allah, lalle Allah ya isa mu kuma ya kare shi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها.
Na'am. Na'am.
فمتئوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, idza nakatumul mu'minati, idan kuka auri mace mai imani, summa dalaktumuhunna, sannan sai kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, tun kafin ku sadu da su. Mutum ya auri mace bai sadu da ita ba sai ya sake ta. Allah ce malakum alaihinna min iddatin ta'taduna, babu wani iddan da za su yi. Mutum ya auri mata bai sadu da ita ba sai ya sake ta, babu wani iddan da za ta yi. Ya sake ta da safe, dan ya ɗaura mata aure da yamma, amma da ƙa'ida in bai sadu da ita ba. Sannan idan kuma ya aure ta ko bai sadu da ita ba sai ya rasu, to yanzu wannan da ta yi masa me ta kaba wata 4 da kwana 10. Ina fata mun fahimta. Mu kiyaye wannan hukuncin, mun kiyaye shi. A idan mutum ya auri mace, da ya auri mace bai sadu da ita ba sai ya sake ta, to yanzu babu wani idan da za ta yi. Ta samu ya sake ta da yamma da sake aure saboda bai sadu da ita ba. Ina ba da mun fahimta. Sannan kuma in kuma ya aure ta bai sadu da ita ba sai ya mutu, to yanzu za ta masa idda kuma za ta ci gado. Sai ya aure ta bai sadu da ita ba sai ya mutu, ta ci rabin saraki, sannan kuma za ta yi masa me? Za ta yi masa takaba. Ina ba ta mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce fa matihunna, ku dan ba su dan wani kuɗi na kyautatawa. Mutum ya sake mata sai dan haɗa mata dan wani abu na kyautatawa wanda kafin ta samu miji, dan haɗa mata dan wasu abubuwa na ado, ya dan bata dan wani kuɗi. Allah ce fa matihunna, ku Ku ɗan ba su ɗan wani abin jin daɗi. Wa sarrihuhunna sarahan jamila. Sannan ku rabu da sun rabuwa cikin mutunci. Ba ka zage ta ba, ba ka ringa ɗebo kanta kana wurgi da shi ba, don wani ya sake mata sai zama kamar mahaukacin dole. Ko? Ai na gana samu sai fito da kanta ya ringa wurgi da shi. Ya zazzage ta, ya zazzage iyayenta. Allah ya hana. Allah ya hana. Eh, in yana ga sun rabu yanzu, ai ba a rabu a duniyan ba. Ko? Ba mamaki ta auri wani, ta sake dawowa kuma wajensa ya aure ta. Ina fatan mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Wannan akwai hukunce-hukunce a cikin wannan aya da yawa. Hukunci na farko shine mutum ya auri mace bai sadu da ita ba, sai ya sake ta, yanzu babu wani iddan da za ta yi. Hukunci na biyu shine zai kyautata mata. Hukunci na huɗu shine da su yi rabuwa, rabuwa na mutunci, rabuwa mai kyau. Mala ya ce wa fil aya, wannan aya dalilun ala anna al-masis al-mutlaq wa radul watau. Wannan aya dalili ne akan cewa mutum zai iya sake matansa ma ba tare da ya sadu da ita ba. Daga ɗaura aure, zai iya bayan an ɗaura aure ya ce ya sake ta. Wannan ya halasta. Ina fatan mun fahimta. Ya halasta. Sannan, shin ya halasta mutum ya ce in ya auri mata, kafin ya aure ta, ya ce idan ya aure ta, ta saku? Da ya amfani da wannan sakin? Ina tambayan ku, da ya amfani da wannan sakin? Ba za a yi amfani da wannan sakin ba. Manzo Allah ya ce, "Fala talaka qabla nikah." Bayan aure kafin, bayan saki kafin a yi aure. Ko mutum baya saki, baya da iko akan abin da bai mallaka ba. Ina fatan mun fahimta. Baya da iko akan abin da bai mallaka ba. Duk wayannan ayoyi tana da hukunce hukunce da yawa. Almuhim dai, abin da wannan aikin so ya karantar da mu shi da idan mutum ya auri mace bai sadu da ba sai ya sake ta, babu wani iddan da za ta yi. Ina fata mai tunda babu wani idda, kun ga alamar cewa ba kome kenan. Kuma shi ma da ya sake auren ta sai ya sake mai bar sadaki. Amma in ya sadu da ita ba, sai sake ta saki ɗaya, ko zai iya dawowa da ita. Haka ne? Sai sake ta saki biyu, zai iya dawowa da ita. Amma in saki na uku ne ba zai iya dawowa da ita ba. Allah ce hatta tankiha zaujan gaira, sai ta auri wani miji na daban. Ina fatan mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Na'am, je aya na gaba.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن.
Na'am.
وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك.
Na'am.
وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
Na'am. Mhm.
قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
Mhm. Allah subhanahu wata'ala yana magana da annabinsa. Ibn Kasir ce, ya qulu ta'ala mukhatiban nabiyahu sallallahu qad halalna laka azwajaka. Mu mun halatta maka, mu ne wanda muka halatta maka matayenka allati ataina ujurahunna, wanda ka ba da sadakokinsu.
Domin aure bayan sai da sadaki. Manzo Allah ce la nika ba manzon Allah ba ne shi sadaki sai ya kai rubu dinara. Dan haka ana yin aure ƙasa da rubu dinara. Mu ko satin da ya gabata ma mun ɗaura aure 50,000. Mun ɗaura wani auren ma naira 100,000. Mijin ya ce shi tsohon matarsa ne, ya ce shi naira 50,000 yake da ita, ce to na cika maka 50,000. Ya halasta, ko bai kai rubu dinarin ba ya halasta. Saboda Imam Malik ne ya kuma kiyasi ne ma alfarik. Imam Malik ne ya ce babu aure sai ya kai rubu dinar, saboda ya kiyasi ne da yanke hannun ɓarawo. Kuma malamai suka ce kiyasi ne ma alfarik. Ai a zamanin manzon Allah wata mace ko ta zo ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina son ka da aure. Ko ta gwada wa manzon Allah tana son manzon Allah aure ta, manzon Allah ya yi shiru. Ta sake faɗa, alaman cewa wani sahabi gane alaman cewa manzon Allah bai da buƙata kenan. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, an baka da buƙata, ina da buƙata. Manzon Allah ya ce je ka kawo sadaki. Ya je gida ya bincika bai ga komai ba, bai samu komai ba. Kenan sai ya dawo ya ce, ya Rasulullah, ban samu komai ba. Sai manzo Allah ya ce je ka nemo ko bakin zobe na bakin ƙarfe ka kawo. Ya je bai samu ba. Ya Rasulullah, to ga mayafi na. Manzo Allah ya ce in ka bata wannan mayafi kai me za ka daura? Mayafin da yake da shi kenan a duniya gaba ɗaya. Ya kama ya da tafi, damuwa ya dame shi, damuwa ya dame shi. Kenan ya kama ta, manzo Allah ya sa a kira shi. Da ya manzo Allah ce me ka dace na Alqur'ani? Ce na haddace Bakara da Ali Imrana da sai manzon Allah ya daura mata aure. Manzo Allah ya ce ya karanta da ta yadda shine sadakinta. Manzo Allah ya daura aure da Bakara da Ali Imrana da Nisa'i. Cewa kin yadda a daura miki aure, sadakin ke karanta da ke Bakara da Ali Imrana da ta ce na yadda, shikenan. Mu ma muna da matan da aka tambaye ta sadakinta, ta ce a saya mata Qur'ani. Qur'ani bai irin wanda aka so aka ba da, shikenan. A lokacin ma Qur'anin bai wuce 1500, ta ce shine sadakinta. To amma da ga wasu abubuwan da muka kawo mu ce sadaki sai ya kai 250,000 ko bayan wannan, ko bayan wannan gutsuri tsomin kuma, ko a ce sai an yi me, sai an yi akwati mai taya guda takwas ko sannan a ce sai an je an kawo kayan na gani ina so, ko an yi kayan kicin, an yi me, an yi me, an yi me, an yi me, sai a ga matashi ya kai shekara 20 bai yi aure ba. A wannan al'umma ba ana iya samun mutumin namijin da ya kai shekara 20 bai yi aure ba. Na ana samu ko na ban gane kun kalli saman sir ba. Ana iya samu ko? Saboda irin wa'annan gutsuri tsomin ne aure ya zama damuwa. To wannan ma ba shi ba ne kashe kuɗin, wanda dai aure ya san kashe kuɗi ya bi wannan. To tun da kai ka.